Akwai sharuɗa guda biyu masu matuƙar mahimmanci wajen ƙarin aure. Wannan sharuɗan da nake so mu san su, idan mutum ba zai iya ba, to lallai lallai barinsa wannan ƙarin ya fi masa alkhairi. Sharaɗi na farko shine adalci. Sharaɗi na farko shine, Malam Rayyan, adalci. Ana buƙatar mutum ya zanto adili. Dan ka kawo sabuwar mata a gidanka ba zai sanya ka ka wulaƙanta uwar gidanka ba. Kai iya ƙoƙarinka ka ga cewa ka yi adalci kuma cikin abubuwa wanda za ka iya. Ka siyo wa wacce Hollandis, to wacce ma ka siya mata Hollandis. Ka siya wa wacce mota Jeep, wacce ma ka siya mata mota Jeep. Ka siya wa wacce gida, to irin wannan gidan ka siya wa wacce. Ba a fifita wata akan wata. Malam Rayyana, abinda kawai za a kai maka uzuri shine abin da ya shafi ƙauna da soyayya. Yawwa, ka iya fitowa fili ka gaya wa uwar gida "I love you." Ka iya fitowa fili ka gaya wa amaryarka "I love you." Wannan abu ne na zahiri, amma cikin zuciyarka ba, wataƙila amaryar nan dai tana da kaso wajen 70. An gane ko? Wataƙila ita uwar gida tana da kaso bai wuci 30 ba. To wannan ba laifinka ba ne. Haka Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya tsara, kuma ko da ka so ka yi adalcin, wallahi na rantse da Allah ba za ka iya ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yayi ƙoƙari ya daidaita ƙaunar zuciya, bai iya ba. Ƙarshe sai ya ce, "Allahumma hadha, Allahumma rabbi, hadha ma amlik, fala ta'khudhni bima tamlik wala amlik." Ya Allah, abin da na iya kenan, kaso adalci na zahiri, amma kar ka kama ni da abin da kai kaɗai ne mai iyawa, ni ba na iyawa. Wannan shine ma'anar walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ba za ka iya wannan adalcin ba. Sharaɗi na biyu shine al-infaq. Ya zanto kana da kudura. Duk mutumin da zai ƙarin mata, ya zanto yana da iko da zai riƙe wannan matar. Idan ya haifi 'ya'ya, yana da iko da zai riƙe su. Ba kawai mutum yana ta fama da keke napep, sai ya je ya hayo keke napep, sannan ya zo ya ba da balance, abin da ya saura ya ci da shi da matarsa, sai ya je ya ƙaro mata, wai an yi wa'azi akan falalan ƙarin aure. Wallahi idan mutum ya yi wannan, ya yi ƙundun bala, kuma wallahi Allah ba zai masa uzuri ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw fawahidatun aw ma malakat aymanukum." Ka san zaka iya adalci, ka san zaka iya ci da su, ka san kana da matsuguni, to shikenan kai ƙarin aure. Amma idan baka da wannan, to ba za ka yi ƙarin aure ba. A da wannan zan takaita. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kowa wanda ya zo wannan walima da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.